Rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanki da shan ruwan 8 ga watan Ramadan daga nan Al'afaf Media. Nasihar mu ta yau a gare ki, 'yar uwa, shine ki sani cewa watan Ramadana wata ne na Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi watan Ramadana daga cikin watanni 12 na shekara domin ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Wannan kaɗai ya isa ya nuna mana cewa Alƙur'ani da watan Ramadan abubuwa ne guda biyu da ba za a rabe su da juna ba. Kina son ki samu rabauta a cikin wannan wata, to ki yi ƙoƙari ki ƙanƙame Alƙur'ani ta hanyar yawaita tilawarsa, sanin ma'anoninsa, tuntuntuni a cikin taskokin da Allah Maɗaukakin Sarki ya adana a ciki na ilimai masu yawan gaske. Ki yi ƙoƙari ki samo wa kanki wani tsari na musamman da za ki yawaita tilawar Alƙur'ani a cikin wannan wata. Magabata na ƙwarai sun kasance idan watan Ramadana ya zo, sukan aje duk wani al'amari da ya shafi duniya, kai har ma da koyarwa na ilimi, su koma majalisansu duk su zamo na Alƙur'ani saboda muhimmancin da suka san yana da shi a cikin wannan wata. Kar ki haramta wa kanki wannan alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.